Wato kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man yuridullahu bihi khairan yufaqihu fi dini, wanda duk Allah ya nufin shi da alkhairi sai kaga Allah ya fahimtar da shi addini. Yanzu baka ga Abdul Jabbaru ba, ya ambaci miyagun maganganu akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya gani a Imamul Bukhari inda manzon Allah ya yi kwartanci, ya gani a Imamul Buhari inda wai manzon Allah ya shiga ɗakin wata mata ba muharramarsa ba, tana tsefe mai gashin a kanta kanshi. Ya gani a Imamul Buhari manzon Allah yana da kaza, miyagun maganganun da ma ni ba zan iya faɗin su ba. Kuma in ya faɗi maganar sai ce maganar na nan a Muslim ko a Buhari ko Ibn Abbas ya ruwaito ko waye, yayi ta faɗin wa'innan maganganu, yayi ta cika baki. In aka zo ana magana ya ce billahi allazi la ilaha illa huwa, ko shi ɗan gidan gumin ma ya zo mu kara. Aka yi maganar Dr. Bashir Aliyu Imam na Alfurkan, ya ce to shi wannan mai lumshin idan na Alfurkan ya za ka ce za ka turo min yaranka, ni ma in almajirai ne ba ina da almajirai ba. Ai ba haka Allah ya ce ba, cewa ya ku zo na da'u abana ana.
قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله.
Ba ita ka ɗauko ba.
فإن حاجوك من بعد ما جاءك من العلم فقل تعالوا ندع أبناءنا وأبناءكم ونساءنا ونساءكم.
Ya ce to ai Allah cewa ya ƙul ta'alau na da'u abana'ana wa abana'akum, mu kira ‘'ya'yan ku, kira ‘'ya'yanku, mu kira ‘'ya'yanmu, da matayenku da matayenmu, wa anfusana, Allah ya ce da kawunan
wa anfusakum,
da kawunanmu da kawunanku. Ya za ka turo mun almajiranka? Ai kai za ka zo. Ya yi ta cika baki, ya ce kai billahi allazi la ilaha illa huwa, ko Bin Baz bai isa ya zauna da ni ba. Ya ce kai ko Ibn Taimiyya, billahi allazi ko Ibn Taimiyya ya zauna da ni sai ya yi fitsari a wani. Shikenan sai aka tura mai jikokin Ibn Taimiyya, jikokin Ibn Taimiyya kawai malamai biyu aka tura suka tasa shi a gaban, tambayoyi ne guda 10 aka yi. Da za a zo a yi mukabala ya ɗauko littattafai guda 500, littattafai 500, don yadda ake loda littattafan a pick-up sai da aka nuno, aka cika wannan pick-up, aka sake cika wata, aka zo aka yi ta shigo da littattafai, aka yi ta shigo da littattafai. To amma da aka zo aka zauna, ka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da farka, kuma ka ce a cikin Imamul Bukhari hadisi mai lamba ta kaza guri kaza, to muna so ka fito da Imamul Bukharin ka karanta mana. To a ka'idan musulunci fa, kamar yadda mai Mukhtasar Khalil ya faɗi, yana nan a babun ridda. Kamar yadda mai Sani, kun san akwai Mukhtasar Khalil juz'i na ɗaya, akwai juz'i na biyu. To Jawahirul Ikilili ɗin na ɗaya ana ce mai awwal, na biyun ana ce mai sani. To a juz'i na biyun babin ridda, inda mai Mukhtasar Khalil ya ce ar-riddatu kufrul muslimu, Ridda ita ce kafirtan musulmi, ko mutum ya zagi annabi. Idan mutum ya zagi annabi, ko ya ma annabi ƙarya, ko ya ce annabi ba balarabe ba ne, ko ya ce ba baƙureshe ba ne, ko ya ɗauki alƙur'ani ya yi jifa da shi, ko ya ga alƙur'ani cikin ƙazanta ya ƙi ɗaukewa, ya kafirta. Yana nan a Mukhtasar Khalil, ko ya tuba sai an kashe shi. Wallahi billahi, a ƙa'idan musulunci, yanda ya yi ma manzon Allah wannan ƙaryar, a ƙa'idan musulunci ko ya tuba, a shari'ar musulunci sai an kashe shi.
Yasa nake ganin damar nan da a je a yi muƙabala da shi, dama ne ma ya samu ba da.
Eh, a to ai muƙabalar ta yi amfani don an fidda masu rauni, don wasu biye suke da shi sun yadda da abin da ya faɗi. Ka san idan malami ya iya ba gashi da baki, billahi lazi yana nan a juz'i na biyu a cikin Imamul Bukhari, lamba ta kaza, guri kaza. To waye zai iya ganewa? Ba kowa zai gane ba. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. To fahada man waffaqahu, ko ya tuba sai an kashe shi a musulunci. To inna Allaha gafurur rahim. A ƙa'idan musulunci, abin da mai Mukhtasar Khalil ya faɗi da mai Ashifa a babin ridda, cewa yayi wanda duk ya zagi annabi ko ya tuba hukuncin shi kisa. Baka ji wani kasan na Bello Yabo ba yana turo maka, wai wani mutum a Facebook a Sokoto ya zagi annabi, sai Bello Yabo ce a sha ya koyi kure, ya ce munan Sokotawa ba a mana wanga, don mu jikokin Shehu Usman Dan Fodiyo ne. Ya ce su Kano da kaga an yi ma annabi ƙarairayi sun ƙyale su, 'yan kasuwa ne, munan kashe mutum muke, billahi lazi, in ya zagi manzon Allah. Shikenan da aka yi cincirundo aka je gidan sarkin musulmi aka ce billahi lazi sai an fito da shi sun kashe. Sai can sai wani ya rubuta a Facebook ya ce ai mahaukaci ne. Ya ce sai shi wani yaro shi ma ya rubutu a Facebook ya ce to mu ma mahaukata ne, in dai shi mahaukaci ne, ya ce to mu ma ɗin mahaukata ne. Ya ce mahaukaci ne ya sanya sai waya, ya sanya buɗe shafin Facebook, ya sanya sa data, ya sanya buɗe waya, ya rubutu ya zagi annabi. To tun da mahaukaci ne, to mu ma mahaukata ne. Inda hankalinmu yake in ba zagi annabi ba, amma da an zagi annabi, ya ce wallahi mu ma mahaukata ne. Ya ce saboda haka yana fitowa ku kashe shi. In ana haka, to wa'innan masu gigin taɓa matsayin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam za su bari. Za mu tsaya a nan saboda lokaci. Na ne a'a, muƙaddara ma shaye-shayen ne ko haukan ne, sai ya rasa wanda zai zaga sai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ba shekaran jiya na baku labarin wani mahaukaci ba, ana cikin ɗaura aure sai ji an ce ai ma annabi salati 10, sai ya faɗo cikin masallacin ya ce ma liman, hauka kake za ka ce ai ma annabi salati 10 kaɗai? Dubu dubu za ku yi. Ya ce dubu dubu za a yi, in ba haka ba yanzu in make mutum, billahi lazi. Eh, mahaukaci ne, amma ya ga ya dace ai ma annabi salati 1000. Ake ta salati, ake ta salati wa annabi sallallahu alaihi wasallam. Can liman ya ce yana fajin fitsari. Can liman bai dawo ba bayan minti 10, na'ibi ma ya ce yana jin fitsari. Saboda haka jama'a, za mu mai da hankali akan karanta littattafan nan na fiƙihu, za su taimake mu gane addini. Kuma wannan bai hana mu ci gaba da wa'azuzzukan da muke yi ba na yau da kullum, wanda muke yi Wanda muna fata Allah mai girma da ɗaukaka ya mana taimako, ya mana jagora.